Wato na yaba jajircewar ainihin shi wanda ya shirya wannan shirin, wato Baba ya kenan, da kuma shi Dan Hausa wanda ya bada umarni, da kuma duk crew din gaba ɗaya. Na farko, abin da ya fara jan hankali na akai shine yanayin irin tallan da suka yi. Talla ne wanda ba iya jarumai suka yi ba, sun hada hadda crew ɗinsu. To, ta fannin jarumai kuma, wanda suka ja ragamar fim ɗin, abin da ya kama daga shi Adam zuwa ita mai sunan mamana Fatima, zuwa su Bi Safana, an fara daga baya su Daɗi Hikima suka shigo da su Amal, duk gaskiya sun taka a matakin sai da kamata. Da kuma Baba Magaji, dama shi Baba Magaji wani jarumi ne wanda yake da wani gurbi na musamman nashi na kansa. A gaskiya shirin ya ƙayatar sosai. To, daga baya aka bani goron gayyata in shigo na location ɗin. Na zo na shigo location ɗin nan, abin da ya bani mamaki shine ranar da na zo zan fara shooting, bayan waɗanda suke shirin, ban san cewa akwai waɗanda aka ƙaro kuma za mu ci gaba da tafiya ba. Wanda na fara haɗuwa da shi a location ɗin shine Adam A. Zango, wanda ya mai kusa. Dama kusan zan ce da ni da Adam A. Zango muna wani irin chemistry muna acting tare. Mun fahimci juna sosai, ko zan fito a wa da ƙani, ko a uba da ɗa, ko ma abokan hamayya ne da sauransu. To akwai wata fahimta da muke da ita wadda in muna acting zaka cewa kusan abun ya ƙawata kuma ya fita daban. Muna farawa, da muka cika wani shooting, muka je gefen asibiti kuma sai na sake ganin a'a, ga wasu kuma gaggan jaruman an sake shigo da su, kamar president na MOPPAN, wato Alhaji Shehu Kano kenan. Muka haɗu da shi, shi ma a set ɗin, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda suna gaba da ni a masana'antar nan. Sannan kuma lokacin da muka zo, shi ma yana daga cikin mutane muka tarar, kuma muka yi koyi da su har Allah ya kawo wannan gurbin. So shi ma mutum ne wanda idan muka haɗu da shi a shiri, ina jin daɗin yadda ya muke aiwatar da shirin tare da shi. Tun daga lokacin da ya fito a fim ɗina na farko da fara yin rayuwa ta, wato Saɓani kenan, na wani kamfani na, aka dawo na tsinci Bado kuma a nan, na ce to fa haɗin ya yi haɗi. To, a taƙaice dai abin da nake so in ce shine ire-iren jaruman da na haɗu da su a shirin tun daga farko har zuwa ƙarshen shooting ɗin da na yi na wannan zango na biyu ɗin, mutane ne wanda da yawa suna da experience, da yawa suna da pattern ɗinsu na yin abubuwa. Hakan ya sa abin ya min kyau. To, kwatsam bayan an gama wannan, an ci gaba da nunawa, kawai sai na ga wani abu a intanet wanda yana ɗaya daga cikin series ɗin da suka yi fice a wannan shekarar a wannan nahiyar ta Afirka. Wannan kuma babban ci gaba ne ga masana'antar nan tamu ta Kannywood. Dole a yi wa mutanen nan jinjina, don kusan muka duba za mu ga cewa yawanci masu yin fim a wato wannan ɓangaren na ƙasar tamu, kusan mutane za ga jajircewa su ne da kuɗaɗensu da suke amfani da su su investing a ciki har kuma aka kai wannan matakin. To, gaskiya wannan abu ne da ya kamata a ce an jinjina musu. So experience ina dai kenan a location din, da kuma abubuwan da na riƙa tsinkaya a social media da sauransu, irin clips din shi fim ɗin nan zaka ga an jefa a TikTok, a Instagram, a ina ne. To, wannan yana nuni da cewa akwai wani trend na fim ɗin wanda ana tafiya, mutane suna son shi, kuma yana tafiya yana yaɗuwa ko ina da ko ina. Daga ƙarshe muna godiya ga duka wanda suka halarci wannan, sannan jajircewar da su waɗanda suka yi wannan aikin suka yi, irin shi muke so a gurin matasa da suke cikin masana'antar nan gaba ɗaya a ko ina ma a cikin ƙasar. Allah ya taimaka, Allah ya ba da nasara. Na kuma gode.
That was the king of Kannywood, the most branded celebrity in Africa. Distinguished ladies and gentlemen, Nigerian